Kamfanin mai na ƙasa NNPC shine zai yi wa man fetur ɗin kamfanin Dangote farashi kafin a fara saidawa, kamar yadda Dangoten ya ambata da bakinsa, wanda kuma ya ƙara da bayyana cewar za a samu man gas da kuma kalanzir a wadace, amma batun man fetur shi kuma wannan batu ne da kamfanin man ƙasa shi ke da alhakin yanke masa hukunci na farashi da za a yi masa. Wannan NNPC dai da ita ce a wannan makon da muke ban kwana da shi ta ƙara farashin man fetur a faɗin ƙasa Najeriya har ya doshi ₦900 akan kowace lita. Wanda wannan ya haifar da ta'azzarar al'amura da kuma samun ƙarin farashin abubuwa da dama. Wanda cikin wata hira da aka yi da Dangote da ta fita a wannan rana ta ranar 5 ga watan 9 na shekarar 2024, Dangote da bakinsa ya bayyana cewar za a wadatu da man diesel, wato gas kenan, da kuma kalanzir a faɗin ƙasa Najeriya. Batun fetur kuma, wannan kuma daga sun fara za su gano iya adadin man fetur ɗin da ake sha a Najeriya. Ya kuma ƙara da bayyana cewar yi masa farashi sai NNPCL.
To, wannan dai yanzu inda muke ciki mun soma yin mai, muna jiran su NNPC su zo su soma karɓa, saboda abin da aka yi a sabon tsari shine za su ba mu shi mai din da yake za mu sarrafar mu samu fetur. Muka samu fetur shine za mu ba su. A wajen saka kuɗin mai ba hannun yake ba, hannun NNPC yake. Kawai dai abin da ke tabbatarwa ce a yanzu muna da shi da su kerosene ne da kananzir da kuɗin da wannan mai din fetur da wannan diesel, duk waɗannan wanda yake za mu iya ba Najeriya fiye da Najeriya za ta iya sha. Saboda haka duk wani wajen sai da mai, filling station da yake Najeriya, ina jin nan gaba za ka ga cewa za su shiga aiki, domin muna da fiye da abin da yake kasuwa take buƙata.
Me yasa ba za ku shiga cikin sa farashin mai ba?
Ai ka san wannan sa farashin mai aiki ne wanda yake na gwamnati in ya zo ga zancen na fetur. Na diesel shi wannan daban ne. Shi na diesel wanda yake na su industry ne da sauransu, na masana'antu ne da sauransu. In ka duba lokacin da yake muka soma da can ai 1,700, amma sai da muka sai da shi ma ƙasa da 1,000. Yanzu ya koma bai fi 1,200 saboda zancen farashin dala. Amma kuma kaga shi wannan duk ba wani da yake zaka je ka gani cewa ana layi ana nema a siya.
Shi ma fetur ɗin nan gaba na iya sauka kenan.
A fetur shi an da yake yanzu in ka riga ka duba wannan magana cewa da yake na gwamnati, zancen ya sauka zai yi wahala a haka, saboda in ka riga ka duba a yau fetur, ka san dacen kamar a Saudi Arabia da yake su sun kuwa mai bana America. Saudi Arabia in ka riga ka duba dacen ai mai din kamar kusan kyauta ake ba da, amma ka je yanzu za ka cewar riyal 2 ne da ɗigo 35 zuwa 38. To in kai wannan ma kansa kai shi akan 1,000 naira dala 1,600 ya fi naira 1,000. To mafi waɗannan abubuwan an daina su ko'ina yanzu, ya danganta da abin nan gwamnati dole a zauna da mutane sun me za a yi, amma a ci gaba da sai shi a 600. A yanzu na tabbata kai kanka baka saya 600, saboda kaga mutane da yawa suna siya, suna biya ma har 1,000 ma ana biya da sauransu, ko da muke kila ko rashin siya, amma duk da haka yayi abin wanda nake ganin talaka yafi amfani da shi, ana jin diesel ne talaka yafi amfani da shi. To nan ne ya kamata a duba a ga cewar farashi shi samu kanmu da muka soma din muka duro da farashin sa daga 1,700 muka duro da shi zuwa 1,940, mun sayar 940, ko da naira ɗin ma ta lalace.
Kamar yadda kuka ji daga bakin mamallakin waccan katafariyar matatan man fetur a Najeriya, wato Alhaji Aliko Dangote, wanda ya bayyana cewar doka ce ta bada dama NNPC ne zai sanya wancan farashi. Me kuke tunanin zai faru? Kuna ganin NNPC din zai ɗora farashin man fetur daidai da wannan da aka ambata na yanzu da ya doshi ₦900? Ko kuma kuna ganin za a samu bambanci da na wannan matata ta ɗan kasuwa Aliko Dangote? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Ko da cewar zuwa yanzu wasu rahotannin sun fara bayyana cewar NNPC ɗin ta fara ƙoƙarin barranta kanta da ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya, kan cewar ba ita ce ta yi wannan ƙarin kuɗi ba da ya tafi ₦900 akan kowace lita. Sunana Fuad Kabir Mai Tata.